Almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da wanda yake son sa. To mu kuma na daga cikin wanda muke ganin lalle muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In an ce kana tare da manzon Allah, to kana jin daɗin wannan. Sunana Abubakar Sheikh Malam Muhammad Ɗan Kusada. A gida na yi rayuwa na gurin mahaifinmu, wanda kuma nan makaranta ce. Wannan gida mun taso tun daga farko dai karatun allo a gaban shi muka yi. Muka ɗan yi ƙoƙari ɗan karatun littattafai haka, mun ɗan fara abin da ya shafi ƙawa'idi, akhdari da sauransu. Bayan na yi karatu a gida, na yi karatu a gurin malamai kamar haka. Daga nan na yi karatu gurin wani malami na, Malam Modu Aji Kanumbu, wanda shine malami na bayan mahaifina. Sannan akwai malamin mu a nan, Malam Adamu, shi ma na yi karatu a gurin shi. Sannan kuma baya ga haka, daga nan na tafi Kano. Kanan nan shi ma na yi karatu gun wani malami na, Malam Sabo. Shi ma malami na ne wanda na yi karatu da dama a gurin shi, wanda kuma alhamdulillahi ba abin da zan ce sai dai in gode Allah kan haka. Malamin da na tare sayantu da su yana daga cikin wanda na yi maka magana, Malam ainihin Modu Aji. Na biyunsa shine Malam Sabo a Kano, wanda yake Goron Dutse, zaman da na yi a Kano. Bayan shi akwai kuma Malam Audu, wanda a yanzu shine nake tasirantuwa da shi, wanda yake nan Bola. Malamina ne wanda Malam Kacala na Malam Amur na faɗa shi ne ya ɗauke ni ya kai ni hannunsa. A sakamakon dama Malam a Kacala na shi ma malamina ne. To amma ganin yadda abubuwa suka taso, sai je danƙa ni a hannun Malam Abdullahi. Kusan na tasirantu da shi insha Allah. Ya ilimi alhamdulillah dai abin da muka ɗan ƙoƙari a kai, abin da ya shafi fiƙo kam mun ɗan san shi kaɗan. Sai kuma abin da ya shafi yadda wasu malamai suke magana, ko in ce almajirai 'yan uwana, akan abin da ya shafi fannin gado, miras, wannan su ma sun ce mun ɗan yi ƙoƙari a kai. Wannan shine dai abin da na fi ƙarfi a kai. Amma karatun hadisai duka muna da su, ba su kai yawan wanda yake na ganin kamar fiƙihu ɗin ba. Eh, game da addini akan min tambayoyi da dama. Tambayoyin nan musamman abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi gado, abin da ya shafi aure. Ana yawan min tambaya akan wannan, kuma muna yin ƙoƙari dai abin da Allah ya sanar da mu muna ba su amsa akan haka. Eh, Alƙur'ani mun yi karatunsa, amma ban haddace Alƙur'ani ba. Na yi dai ƙarfi a cikin Alƙur'ani, inda dai gurin da ya fi bani wahala ita ce ainihin Suratul Yusuf. Wannan ta ɗan bani wahala wajen karatu. Ina son karanta Surar Tabara da ina yawan karanta ta. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake son sa. To mu kuma na daga cikin wanda muke ganin lalle muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In an ce kana tare da manzon Allah, to kana jin daɗin wannan. Gaskiya abin da ke faranta mun addini, in ga dai musulmi kansu a haɗe suna ainihin harkar addini yana ci gaba, wannan yana faranta min rai a rayuwa. Eh to ba abin da yake bakanta min rai gaskiya irin in ga ana cin zarafin musulmi. Wannan abin yana damuna fiye da inda kake tunani, wanda ko abin amun ban cika damuwa ba fiye da in ga ana tozartar da wani mutum, kuma kowane irin mutum ne ko ya yake, abin yana ɗaga min hankali. Eh, batun iyali ne, matata ɗaya ce. Ina da yara guda bakwai, uku ainihin bakwai ne, ɗaya ma ta rasu, yanzu saura ainihin guda shida. Ina da 'ya'ya biyu mata, huɗu maza a yanzu da suke raye. Gaskiya ba ni da wani abincin da zan ce yau gashi na keɓe shi, shi nake so a raina. Yana da in ma na faɗa dai gaskiya sai dai dan na gan shi ne, amma duk abin da ya zo gabana insha Allahu zan ci shi ko da kaɗan ne. Na je ƙasa ɗaya, biyu, uku, huɗu da dama, amma babu ƙasar da nake so in ga na shiga kamar Madina.
Eh, ba ni da wata sana'a bayan koyarwa wanda take keɓantacciyar sana'a, amma dai abin da ya shafi saboda nauyi, abin da ya shafi kiwo mukan yi, kuma ba mu ne muke kai ba, kamar almajiranmu da 'yan uwa mukan ba su ainihin kuɗi su yi kiwo. Wannan yana ɗan taimaka mana saboda nauyi da yake kanmu, amma koyarwar nan shine sana'ar mu, shine abin da aka fi sanin mu da shi. Wani kiwon ma wani abin da kake wasu ba su sani ba. Burina a gurin Allah in mutu da imani. Ilimi, mutum ya je ya koyi ilimi, ilimin nan na dukkan fanni, abin da ya shafi ilimi na karatun gida, abin da ya shafi ilimi na boko, yana da kyau matasa su zama sun yi sa. Na ukunsa shine sana'a, ya zama na mutum yana da sana'a. Duk mutumin da bai da sana'a zai iya shiga kowane irin harka ta rayuwa mara kyau. Saboda menene? Saboda rashin abin da rayuwa za ta yi ta'amali da shi. Wannan ina kiran matasa da wannan abu guda uku na mutum ya zamanto yana da su, to in Allah yadda yana da rufin asiri a cikin duniyar shi, kuma zai samu tsira a gurin Allah. Tunda ita sana'a tana katangar da mutum ga roƙo, tana katangar da mutum ga kuma ainihin zuwa ya ɗauki abin da ba nashi ba. To yau kuma cikin halin da ake ciki, rashi yana sa mutane suna afkawa cikin ainihin hali marasa daɗi. To wannan ina kiransu akan wannan, sai kuma tsayawa akan abin da ya shafi addini. Dan mutum in musulmi ne ba shi da wani abin da ya fi addininsa, ko rayuwarsa ba ta kai addininsa ba, saboda ita addini ita ke katangar da ainihin rayuwar ta zauna daidai. To wannan ina kiran matasa da jin tsoron Allah da yin ainihin aiki na gari, da kuma duk wanda Allah ya bar ma iyayensa guda biyu ya ƙoƙari rabu da su lafiya. Saboda babu tasiri na rayuwa irin a ce kana da iyaye ɗaya ko biyu Allah ya bar ma ka rabu da su lafiya. In ka rabu da su lafiya, to duk wata gwagwarmaya ta rayuwar duniya za ta yi maka sauƙi. Ko mun tsananinta Allah zai kawo maka ainihin luɗufi, zai kawo maka ainihin ɗauki a cikinta. Amma idan babu bin iyaye, babu kyakkyawar mu'amala tsakaninka da iyayenka, duk daɗin rayuwar takan zo ta yanke, kuma mutum ya shiga wahala har ya rinƙa gwammacewa da ma Allah bai halicce shi ba. To wannan hatsarurruka ce da yanzu muke kai na matasa, da kuma ainihin imani da tausayi da taimakekeniya a juna. Wanda shine abin da ni nake kiransu akai.